Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kawai ma cutar mai. Ba wai magana wai mun yi masu ritaya ba ne, a cutar mu ma dan mu bancin ritaya da gidan yari mun ka so mu haɗa musu. To amma yanzu su bari su gani. Ubangiji Allah shi kai mu 2027, ba ritaya za a musu ba, wallahi shutting down za a musu. Kowa ya san wanda ya antifati. Shi yanzu in kana son ka fahimci wane ne jagora antifati, sai ka tambaya wane ne yamma Matawalle director campaign. Abdulaziz Yari shi yamma Matawalle director campaign. Ga lokacin da ana shirye-shiryen zaɓen 2023, Abdulaziz Yari koma ta mahara kwanci ne. Wanganan wakili a turo shi INEC ma ya zo wanda zai dependent ɗin ƙuri'u. Abdulaziz Yari hita batu ne. Bai turo kowa ba, bai sa kowa ba. Da ƙarshe ma jam'iyyar APC an ka rasa mawa za a turowa. Nan an ka isko mu nan muna nan Tinubu office, ofishin Tinubu. An ka ce don Allah a taimaka, INEC ga ta can ba wakilin APC, kuma muna da gwamna. Da ƙarshe Sanata Marafa shi ya naɗa Awwalu Alhazai da Tamika Elu. Mafarashi ne sun ka te aina sun ka je sun ka wakilci jam'iyyar APC domin a yi defending ɗin ƙuri'u. Abdulaziz Yari, duk girman ka na duk girman ka jihar Zamfara, duk girman ka, in dai 2023 ne sai ka isko shi Mahara kan nan ka dawo. Kuma inda za ka gano Abdulaziz Yari shi yamma shi ya yi kutun kutun na dole dole sai ya kare Matawalle. Ka diba ka gani lokacin da Koguna ana son Koguna ya zama gwamna. Ga zaɓe kawai ba runhar da bata samu sama ga dubu ɗari, miliyan 1,500,000. Amma yanzu babu runhar da ta samu sama ga 300,000.
Na ƙuri'u ko kuma na mi?
Wa'yan na kuɗi, wa'yan da aka cewa gashi mabiya ku ɗan je ku sha ruwa ku zo a san tsakanin sama ne da ƙasa. Yanzu misali abu ne naka so in baka, shi yanzu shi Abdullahi Dan Azumi da kawai ga magana, shi bai ma kai ne adalci ba. Bai ma zuri'a ta adalci ba, bai ma dangi ne adalci ba, bai ma al'ummar jihar Zamfara adalci ba gaba ɗaya. Yanzu Abdulaziz Yari, ina mai tabbatar ma cewa wallahi duk shinkafar da ya sau da masarar da ya sau ga azumi, yanzu babu gidan da zaka ka samu tiya guda. Babu. Ƙungiya ƙungiya ta zo mutum 20, ko ƙungiya ta zo mutum 40, ko ƙungiya ta zo mutum 50. Mun zo, Allah shi taimake ka, mun zo mu gaida kai. Ka san ko gaisuwar mi ce? Mun zo mu gaida kai, mu ne waɗanda ka samu mu aiki wuri kaza a level na federal government. Tun da kake ka taba jin wanda ya taba zuwa ya ce Abdulaziz Yari na zo in gaida kai, ni ne wanda ka samu mu aiki tun kana gwamnan gwamnoni har yanzu da ka zo kana tabbatar ma wanga jawabin da ya rima na shekaran jiya ya kunno wutar da tana APC na iya rasa mulki.
Kamar ya?
Ya kunna wuta mai kwari wadda APC na Garba Marafa Allah ɗaya ya sai hana shi takarar gwamna. Muddin bai takarar gwamna ba to yana tabbatar ma cewa wallahi duk wace mai zaɓe.
Ku da kanku.
Wallahi sai dai kotu ta raba mu.
Duk da ka san ya faɗi da cewa duk ƙirƙirar ka da shi zaɓe ya ba siyasa. Kenan haka nan
Ba a kira ya kare shi zaɓe ba. Ni na yi kowa tabbacin ba a kira ya kare shi zaɓe ba.
Faɗakarwa nishaɗi sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Harazumi Khalifa, babban PA na jagoran jam'iyyar APC, shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Suraju Garba Mai Katako Gusau.
A Honorable Harazumi, wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyarta wannan gidan TV namu.
Alhamdulillahi, makasudin zuwa na wannan gidan TV naka Mai Biredi, akwai wani tsohon shugaban matasa na jam'iyyar APC, tsoho na da wanda mun kamar ritaya tun wancan lokacin, Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi, akan na ji wasu jawabai da ya yi a jiya ne ko shekaran jiya, ina zaune dai ina sauraron su ga media, na cewa shi Sanata Kabiru Garba Marafa ba su yadda da kalar iskancin da ya musu 2019. Yanzu wanga lokaci lokaci ne na Tinubu, ba lokaci ba ne na Buhari da ya yi sake har APC ta rasa mulki.
To idan wannan magana tashi, ku a matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar APC ɓangaren Sanata Kabiru Garba Marafa, mi kun ka ji lokacin da kuka ji wannan kalamai?
To ai wannan magana ce wadda kusan ma in ce ta rashin tunani. Mu ga wancan lokacin shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kawai ma cutar mai. Ba wai magana wai mun yi masu ritaya ba ne, a cutar mu ma dan mu bancin ritaya da gidan yari mun ka so mu haɗa musu. To amma yanzu su bari su gani. Ubangiji Allah shi kai mu 2027, Ba ritaya za a musu ba, wallahi shutting down za a musu gaba ɗaya, duk sai mu yi musu shut down.
Ana zargin cewa abin da ya faru shekara ta 2019 da kuma ta 2023 wani abu ne na kila abin da aka tura suka ce ma antifati, ko kuma in ce wani abu ne da ake kira da cewa yaudarar cikin gida ta APC, kusan ita ta kassara jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Shekara nuhin irin wannan zai ƙara maimaita kai ne a shekara ta 2027 Allah ya kai mu?
To ai shi antifati ga hili yake, kowa ya san wanda ya antifati. Shi yanzu in kana son ka fahimci wane ne jagora antifati, sai ka tambaya wane ne yamma Matawalle director campaign. Abdulaziz Yari shi yamma Matawalle director campaign. Ga lokacin da ana shirye-shiryen zaɓen 2023, Abdulaziz Yari koma ta yi mahara kwanci ne. Wanganan wakili a turo shi INEC ma ya zo wanda zai dependent ɗin ƙuri'u. Abdulaziz Yari hita batu ne, bai turo kowa ba, bai sa kowa ba. Da ƙarshe ma jam'iyyar APC an ka rasa mawa za a turowa. Nan an ka isko mu nan muna nan Tinubu office, ofishin Tinubu. An ka ce don Allah a taimaka, INEC ga ta can ba wakilin APC, kuma muna da gwamna. Da ƙarshe Sanata Marafa shi ya naɗa Awwalu Alhazai da Dr. Mika'ilu Mafarashi ne sun ka te aina sun ka je sun ka wakilci jam'iyyar APC domin a yi defending ɗin ƙuri'u. Abdulaziz Yari, duk girman ka na duk girman ka jihar Zamfara, duk girman ka, in dai 2023 ne sai ka isko shi Mahara kan nan ka dawo. Kuma inda za ka gano Abdulaziz Yari shi yamma shi ya yi kutun kutun na dole dole sai ya kare Matawalle. Ka diba ka gani lokacin da Koguna ana son Koguna ya zama gwamna. Ga zaɓe kawai ba runhar da bata samu sama ga 100,000, miliyan 1,500,000. Amma yanzu babu runhar da ta samu sama ga 300,000.
Na ƙuri'u ko kuma na mi?
Wa'yan na kuɗi, wa'yan da aka cewa gashi mabiya ku ɗan je ku sha ruwa ku zo a hito a yi zaɓe. Lokacin da yana son Koguna ya zama gwamna.
To ba ka ganin wannan ya samo asali ne daga shi gwamnan ko tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda shi ne abbe ba da kuɗin cikakku, ko in ce shi abbe ba da kuɗin wanda za a ba mutane ba?
A ina tabbata ma gaba ɗaya ragama zaɓe na 2023 gaba ɗaya ɗunguma ta ya ɗauki ta miƙa ma Abdulaziz Yari. Don yana ganin kawai shi ne kusan ma yana tunanin kawai Abdulaziz Yari shi an nasara ta gaba ɗaya. To kusan Matawalle ya yaudara kai ne na kallon Abdulaziz Yari an matsala ta. Ai gada ya mance Abdulaziz Yari zuwan ɗinsu guda. Abdulaziz Yari sanata ne. Shi Abdulaziz Yari ya san abun da ya mai rima na ya mai ritaya akan kujera ta sanata. To ta kaka zai yadda ya ba da ƙarhi ne da kuɗi ne na cewa Matawalle ya koma? Ya san in Matawalle ya koma ya ƙarhin da zai lankwasa shi na zuwa sanata.
A wannan matsala taku ta jam'iyyar APC, idan an ka ci gaba da tahiya haka, a kana ganin haka zai haifa ma jam'iyyar ɗa mai ido?
Ɗa mai ido ga jam'iyyar APC yanzu babu shi. Da ina mai tabbatar ma jam'iyyar APC yanzu ba gurguwa take ba, kwanci take. Wallahi kwanci take jihar Zamfara.
To kuma kuna cikin jam'iyyar?
Muna cikinta, kuma cikinta kuma za mu ƙara zuwa an ka nuna mana za a mana kalar iskancin da aka mana 2019 gaba ɗaya za mu mata shut down.
Ana fa zargin cewa ku ne kun kamata kutun gwila da ta sa jam'iyyar ta rasa mulki a shekara ta 2019. To kuma gashi shekara ta 2023 ta samu matsala. To waɗannan kalamai naka kana ganin ba su ƙara tabbatar da mutane abin da suke zargi a kai?
Na munan mata anti
Kutun gwila da ta sa ta faɗi zaɓe.
Da ta faɗi zaɓe. To a wancan lokacin ba magana kutun gwila ba ce, magana ni ka ce ba kai da ni. Cikin gidanmu guda ina da gado da gida, kana da gado da gida, mu na gina gida tare da kai da ni da kai mun ka haɗu mun gina gida, ka ce sai na hita cikin gidan nan. To ka ku ga bai yiwa. Sai dai ya rushe gaba ɗaya.
Wanda ka zo mayar da martani ya bayyana cewa akwai bambanci mai girma tsakanin Sanata Abdulaziz Yari da kuma Sanata Marafa wajen taimakon al'ummar jihar Zamfara da kuma ita kanta ma jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Ku ya kuka ga waɗannan kalamai nashi?
To ai maganar bambanci mai girma tsakanin Abdulaziz Yari da Sanata Marafa akwai shi babba, yadda ka san tsakanin sama ne da ƙasa. Yanzu misali abu ne naka so in baka, shi yanzu shi Abdullahi Dan Azumi da kawai ga magana, shi bai ma kai ne adalci ba, bai ma zuri'a ta adalci ba, bai ma dangi ne adalci ba, bai ma al'ummar jihar Zamfara adalci ba gaba ɗaya. Yanzu Abdulaziz Yari ina mai tabbatar ma cewa wallahi duk shinkafar da ya sau da masarar da ya sau ga azumi, yanzu babu gidan da zaka ka samu tiya guda.
Babu ta. To shi ko Sanata Kabiru Marafa, taimakon da ya yi yanzu nan da ka gani, shi Sanata Kabiru Garba Marafa, a duk lokacin da ka yunkura, ina za ka, wa zan samu mu aiki wa yanzu Abdulaziz Yari wagga azumin gada ya wuce, ina lissafi an ce kusan tirela 90 da wani abu ya abun ga ya raba. To tirela 90 da wani abu, duk tirela guda yanzu Abdulaziz Yari ya ce sai da ita, kahin ya ba ya sai da ita misali, duk tirela na guda tana samun mutum guda aiki fiye da game. Yau duk inda Abdulaziz ya samu mutum 70 ko 90 aiki a federal government, ta hi duk masarar da zai raba a jihar ga, ta hi ta kaf. Yanzu kuma in Abdulaziz Yari suna ganin tsakanin shi da Sanata Kabiru Garba Marafa, shi Abdulaziz ya yi Sanata Kabiru Marafa ko Sanata Kabiru Garba Marafa ya fi Abdulaziz, ga yadda suka faɗi, kowa ya koma gida ya zauna. Sanata Kabiru Garba Marafa yana gida haka, za a ƙungiya ƙungiya ta zo mutum 20, ko ƙungiya ta zo mutum 40, ko ƙungiya ta zo mutum 50. Mun zo, Allah shi taimake ka, mun zo mu gaida kai. Ka san ko gaisuwar mi ce? Mun zo mu gaida kai, mu ne waɗanda ka samu mu aiki wuri kaza a level na federal government. Tun da kake ka taba jin wanda ya taba zuwa ya ce, "Abdulaziz Yari, na zo in gaida kai, ni ne wanda ka samu mu aiki tun kana gwamnan gwamnoni har yanzu da ka zo kana sanata"?
To ba ka ganin cewa sanata ne na shekaru 2, shi kuma Sanata Marafa shekara 8 a federal government a matsayin sanata?
Kawai kamar ce Abdulaziz Yari gwamna ya shekara 8.
To ai lokacin yana Lokacin da yana gwamna a nan jihar Zamfara, ya sa matasa dama aiki a matakin jihar Zamfara.
Kuma gwamnan gwamnoni.
Ba ka ganin abu a zuwa gani?
A'a, wannan ba magana abun a zo a gani ba ne ga samun matasa aiki a jihar Zamfara. Sanata Kabiru Garba fa ba samun matasa yake aiki, a'a, biɗa ofa ya kai da kuɗi, ina take, ina aka sai da ita, ina aka sai da ofa. Shi kuɗi ne da cira wani aljihu ya biya, bai san kawai, bai taɓa ganin ka ba. Yanzu ne in ka zo na Sanata Kabiru Garba Marafa, abun da zai fara tambaya ka, wace makaranta ka gama ko sana'a mi haka. Mu na kaga mu nan duk ya aza mu gaba gire na sana'a.
Ana zargin cewa ko ba da shinkafa ko masara da ya kai, shi ma Sanata Marafa lokacin da yana sanata ya yi ba da masarar da shinkafa.
Ya ba da.
Yanzu ne halin bawan ne babu, shi sa ga suka masu wayawa.
Ba wannan, shi Sanata Kabiru Garba Marafa ba haka ne ka ci da halin ba da masara ko ba da shinkafa, saboda Allah ya mai arzikin da wallahi Sanata Kabiru Garba Marafa ga halin yanzu sai dai ya gode ma Allah. Arzikin mabiya kawai waɗanda ya dasa, waɗanda an riƙe da yara ne magoya baya ne. Shi Sanata Kabiru Garba Marafa yanzu in ma har ya ce fara cire kuɗi ya ce ya bayar, ko ya sai masara ya ce ya bayar, kusan ma in ce duk waɗanda ya taimaka ba su yi amfani ba. Kadiba a gani yanzu ko wata 2 ba a yi ba, ƙungiya ce wasu waɗanda ya samu aiki waɗanda bai san su bai taɓa ganin su, sun ka haɗa kwamiti kusan mutum 40 da wani abu, sun kai zagaye tun da gidan yara, asibitota da wasu yaran nasu haka sun ka bi suna taimako al'umma akai akai. To ai kowanne baya ta yi kyau. Yanzu Abdulaziz Yari, kadiba a gani fa, yana gida zaune mahora, duk wanda ka ga ya zo wuri ne magana ya ɗauko ce ya bashi, ba magana ya zo ya ce na ma na zo yi ma godiya bane.
A kamar yadda ka faɗa, jam'iyyar APC kuke ita ko ita suke, kuma a ita siyasa duk ana yin ta ne ba don kuma don a ci zaɓe. Kana ganin cewa idan an ka ci gaba da wannan rigima na kowa yana son ya ga wallan wani, jam'iyyar APC za ta ƙara tasiri a jihar Zamfara?
Jam'iyyar APC tasiri guda ne za ta yi a jihar Zamfara ga wanga lokaci, a cire minahici. Shi ne babban matsalar jam'iyyar APC. Kuma ina mai tabbatar ma wanga jawabin da ya rima na shekaran jiya ya kunno wutar da tana APC na iya rasa mulki.
Kamar ya?
Ya kunna wuta mai kwari wadda APC na iya rasa mulki. Yanzu irin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, da girma ne da shekaru ne, bejin koya tsohoi tsohoi da shi, ya zo ya ce wai sun zauna, ba wai cewa ƙungiyar su ta gwamnoni sun zauna ba, tsohon gwamnoni, a'a, sun zauna gaba ɗaya jagororin APC sun hidda Abdulaziz Yari a matsayin jagora. To jagoran wa?
To ba ka gani idan aka ce jagoran APC, yawanci ana magana wanda a jagoran APC kila za a ce wanda ya gwamna a ƙarƙashin jam'iyya. To kila yana magana ne akan gwamnoni kuma sun yadda su matsa shi a matsayin jagora.
Sai ka tuna baya.
Ba ka ganin cewa kila kana tunanin tun da bai ce dukkanin masu ruwa da tsaki APC ba?
sai ka tuna baya Sai ka tuna baya. Ai in ka tuno baya, Abdulaziz Ba waɗanda bai yi ba na cewa shi ne ya yi tsohon gwamna cikin jam'iyyar APC, kuma ga dokar jam'iyyar APC duk wanda ya yi tsohon gwamna shi ya jagoranta.
To baka ganin cewa tun da ka ga ai wannan rigima kusan in ce ɓangaren a tsohon gwamnan jihar Zamfara a Bello Matawalle kamata a ce su hito suna kuma baki cewa wannan magana bata masu daɗi ba. To su sun shiru. Ku ba ganin cewa irin dai kuna son ku sai faɗan ne ku ɓangaren Marafa?
Ai yanzu Ai ba shi ba ne, yanzu bari in fahimtar da kai ma dai magana ma dai duk ta zo ƙarshe. Jam'iyyar APC mun aminta Abdulaziz Yari shi a jagora, amma ka san jagora jagora ne na cima kwance. Jam'iyyar APC, Sanata Kabiru Garba Marafa shi a jagora, jagora na masu tashi su biɗi na kansu. Na kai ma ƙarshen magana.
A shekara ta 2027 Allah kai mu, Sanata Marafa zai yi takara?
Sanata Kabiru Garba Marafa, Allah ɗaya ya sai hana shi takarar gwamna. Muddin bai takarar gwamna ba, to ina tabbatar ma cewa wallahi duk wace mai zaɓe.
Ku da kanku?
Wallahi sai dai kotu ta raba mu.
Duk da ka san ya faɗi da cewa duk ƙirƙirar ka da shi zaɓe ya ba siyasa. Kenan haka nan.
Ba a kira ya kare shi zaɓe ba. Ni na yi kowa tabbacin ba a kira ya kare shi zaɓe ba. Saboda ni runhwata, ciyaman ɗin runhwamu, runhwata, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. Ni gabana an hakira shi an kate da shi gidan baban gida Bayis. Naira miliyan 2 an ka baka shi akan kada ya kuskure bari wani ɗan APC magoyin bayan Abdulaziz ko magoyin bayan Matawalle ya zaɓi Sanata Kabiru Garba Marafa.
Daga ƙarshe, menene fatan ka a shekara ta 2027 Allah kai mu?
Fata na, Ubangiji Allah ka nuna muna 2027 lahiya. Allah shi ba mu yawancin rai, Ubangiji Allah shi ba jihar Zamfara zaman lahiya. Amma ina mai tabbatar ma wallahi tallahi ko mu ko su sai mun shut down gaba ɗaya. Sun kace su muna kala iskancin da sun kaso su yi 2019 mun kama su ritaya, to yanzu za mu shut down gaba ɗansu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.